Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanta littafin Sangartacciya wallafar Slimzy. Sunana Real Oganiya Hasina. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya Saratu da Hajiya Habiba suke ƙulle-ƙullen sharrin su. Daɗi ne ya kama Zee da Ummi jin abin da iyayensu suke ƙullawa, so suke yi dama Abba ya tsani Nisha. Da sauri Hajiya Habiba ta fita a ɗakin ta nufi ɗakin Alhaji. Ƙofar ɗakin ta tura da sallamarta, jikinta har rawa yake cike da makirci da kissa ta fara magana alamun firgici. Alhaji, yi sauri ka zo mu je ka gane wa idonka, ga Anisa da Haidar can a boys quarters, ban san me suke yi ba. Kullum daidai wannan lokacin sai in ganta sif sif ta yi hanyar ɗakinsa. Ban san me yake wa yarinyar nan ba Alhaji, kai sauri, marainiya ce, kada ya cutar da ita. Jikin Alhaji har rawa yake yi, ya zura takalmi ya fito da gudu, ta biyo su a baya murna kamar ta kashe ta. Hajiya Saratu sun yi dafifi a window suna leƙe cikin murna. Suna tsaye suka hangi Mami da Abba sun yi hanyar boys quarters. Zee sai faman tsalle take. Suna shan kwana suka ga ɗakin da kwaɗo a ɓame, alamar ba kowa a ciki. Turus Hajiya Habiba ta yi, jikinta na famar ɓari. Cikin ɓacin rai Alhaji ya juyo ya watsa mata wani mugun kallo. Ina yaran da kika ce suna nan, Nisha da Haidar ɗin? Hajiya, idan baki san abu ba ki daina zartar da hukunci, wallahi tallahi ba ƙaramin tada min hankali kika yi ba. Na dai biyo ki ne saboda ba a shaidar ɗan yau, amma na san halin Haidar, ba zai taɓa aikata wa 'yar da na haifa wa mugun abin da kike faɗa ba. Ita kanta Nisha yarinya ce, me ta sani? Jikin Hajiya a sanyaye ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri. Juyowa suka yi a sanyaye, Hajiya ta biyo bayan Abba yana tafe yana masifa har suka iso falo. Alhaji na jaraba. Da sauran ɗaki suka fito don jin abin da ya faru, sai dai me? Ji suka yi Abba na faɗa akan Hajiya ta yi masa ƙarya bai ga komai ba. Nisha ce ta shigo ta ƙofar bayan falo tana tafiya tana turo baki gaba. Da sauri Alhaji ya tare ta ya ce, Nisha, ina kika shiga ne ban ganki ba? Ta ƙara turo baki gaba ta yi shaɓa-shaɓa za ta yi kuka ta ce, Abba, garden ɗin gidan nan na je fa na zauna tun da kwana 2. Abba, baka cewa a kai ni shan ice cream ko? Abba, yanzu ka daina ji da ni. Tana ƙarasawa ta saki kukan shagwaɓa. Jikin Abba sai rawa yake ya shiga lallashinta. Yi haƙuri Nisha, ke ce baki ce ai zaki sha ice cream ɗin ba. Da tuni na sa an kai ki, yanzu ki shirya ƙarfe 4 Idi direba ya kai ki, nawa zai ishe ki? Dire-dire ta shiga yi kamar yarinya 'yar shekara 4. Ni Abba ban son Idi ya kai ni. Yaya Haidar nake so, kaji Abba, kuma 30K nake da buƙata don Abba kayan kwalliya na sun ƙare. Za a baki Nisha. Ummi da Zainab da suka ga an bawa Nisha kuɗi suka yi sauri har suna haɗa baki suka ce, Abba, mu ma kayan kwalliyar mu ya ƙare. Abba ya ce kowacce ta zo ta amshi 20K. Haba Alhaji, 30,000 fa ka ɗauka ka bawa Nisha ƙaramar cikinsu, sai su ne za ka ɗauki 20,000 ka ba su saboda tsabar son kai da son zuciya. Ita ce 'yar lelen zuciyar ita da ka maida ta sangartacciya ko Alhaji? Ya kamata ka san cewa duka 'ya'yan nan kai ka haife su. A fusace Alhaji ya ce, na san ni na haife su, haka na ga damar ba su. Wannan ya nuna Nisha da ke ƙara langaɓe kai ya ce, marainiya ce, na yi wa zuciyata alƙawarin ba za ta taɓa neman abu ta rasa ba muddin ina da rai. Gara da ka ce kana da rai ɗin. Alhaji ya juya ya shige ɗaki, yaran ma suka shige ɗaki. Hajiya Habiba ta wurga wa Nisha wani mugun kallo mai tattare da tsana. Murmushi Nisha ta yi cike da shagwaɓa wanda haka ya zama nature ɗinta, ta ce, ɗazun Mami duk abin da kuke faɗa a kunne na kuke faɗansa. Ai ina kallon ku ta windon, ko da na zagaya boys quarters ɓullowa ne bayan window ɗinku na duk abin da kuka ce, shi yasa Allah ya kuɓutar da Yaya Haidar. Dan ni tawa mai sauƙi ce, na san yadda zan ɓullo, shi kuwa fa. Saboda haka ku canza salo, ku bar gani na haka da wayo na, kuma ba ku isa ku cire wa Abba na so na ba da yardar Allah. Tana gama faɗin haka ta sakar musu murmushi ko a jikinta ta shige ɗakinta. Mami ta kalli Umma ta ce, lallai Fatima ta mutu ta bar mana ƙarfen ƙafa, wannan yarinyar sai mun miƙe, ki ji fa yadda take zaro zance mai cike da wayo da hikima. Hajiya, wallahi na tsorata da al'amarin Nisha, na sare mu ƙyale ta su je can yayi ta nuna bambancinsa, sai me, shi Allah zai kama. Murmushi Mami ta ce, wallahi yadda na tsani Fatima haka na tsani yar da ta haifa Nisha, saboda haka sai na ga bayan yar iskar yarinyar nan, sai na nakasa ta da ruwan zafi. Dariya Umma ta yi suka tafa. Alhaji na gadin a zaune ya hangi shigowar Aliyu, sanye yake da blue ɗin jeans da yellow ɗin polo shirt, ta masifar amsarsa. Ɗan ɗaga murya Abba ya kira Aliyu, da sauri ya ƙaraso inda Abba yake ya tsuguna.
Aliyu, ɗazun nasa a duba min kai ban ganka ba, dama Nisha zaka kai mu wajen shan ice cream, daga nan zaka biya da ita wajen siyan kayan kwalliya. To Abba. Zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki, ya san cewa Nisha ita za ta sa Abba ya ce shi zai kai ta bayan ga direba a gidan. Ji yake yi kamar ya mutu don baƙin ciki, ya tsani Nisha ta fita a ransa. Wannan yarinyar mara kunya, fitsararriya, mai mugayen halaye, kwata-kwata ko ganin ta bai sanyi. Yau ga wani rainin hankali da ta yi masa, wai shine zai kai ta shan ice cream sai ka ce direban ta. Abba ya ɗago kai ya ce, Aliyu, shiga ka yi kiran ta mana. Miƙewa ya ba don ransa ya so ba, ya kutsa kansa cikin gidan. A falo ya yi sallama, ya tarar da su Mami zazzaune, ya gaishe su. Cikin fara'a Umma ta amsa ta ce, Allah sarki Haidar, ka yi haƙuri da abin da ya faru nan, wallahi daburcewa ne na faɗa wa Alhaji wannan maganar kaji. Murmushi ya ce, ba komai Umma, ni ma na yi mamaki da na ji haka a bakinki, amma ya wuce. Murmushi Umma ta yi wanda ita kaɗai ta san manufarsa. Nisha na jin muryarsa already ta shirya, ta fito sanye da doguwar riga blue mai shegen kyau. Abba ne ya siya mata daga Dubai, ta yane kanta da yellow ɗin mayafi, ta yi kyau masha Allah. Duka suka bi ta da kallo, shi ko Haidar ji yake yi kamar ya shaƙe ta don takaici saboda rainin hankali da shi za ta yi anko bai da yadda zai yi, haka ya shiga gaba tana bin sa a baya. Ummi ta kalli maminta ta ce, Mami, anya yayi Haidar ba soyayya suke yi da Nisha ba? Zabura mami ta ce, ba zai taɓa yiwuwa ba, wallahi Haidar ba zai so Nisha ba, wallahi in dai ina numfashi, in har son ta yake yi to wallahi sai na ja su a jiki na dasa masa tsanarta. Suna tafiya a mota tana famar zuba masa surutu mara kan gado, sai shagwaɓa take zuba masa, shi ko ji yake yi kamar ya shaƙe ta dan takaici. Da sauri Nisha ta wucewa, tsaya tsaya yaya Haidar. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, bai san lokacin da ya ja mugun birki ba. Irin birkin da ya ja sai da ita kanta ta faɗa jikinsa yadda ta yi masa maganar a firgice. Shiru ta yi a jikinsa tana murmushi ƙasa-ƙasa. Shirin da ya ji ta yi ne ya sa ya yi saurin ture ta, ya watsa mata wani mugun kallo, ta yi dariya ta ce, oho dai na ɗana. Tana faɗin haka ta fice wani kemis daga can gefe ya hangi ta nufa. Kallonta kawai yake yi cike da takaici, ga haushin ta mai da shi direba, ga iskancin da ta yi masa. Yanzu idan kemis take son tsayawa ai sai ta faɗa mishi. Ita kuwa ko daga nesa ta gano Nabil ne a bakin kemis ɗin, ga dandazon jama'a, haka ta ƙaraso wajen tana kallon mutane ɗaiɗai. Tun kafin ta ƙaraso ya san ƙamshin turarenta, wanda kullum kafin ta shigo kilas shi yake fara riga ta isowa. Tunani yake yi, me ya kawo Nisha nan wajen? Gabansa ya fara faɗuwa, Allah ya sa kar ta tozarta sa a cikin mutane. Kusa da shi ta tsaya ta ce, hi, me kake yi a nan wajen? Ko kallon ta bai yi ba, bai san Allah ya yi ruwan tsiranta ba. Taɓe baki ta yi ta ce, dan ma an tambaye ka zaka min wulaƙanci, ta faɗa tana murguɗa baki. Wata mata da ke durƙushe da ƴar budurwa gefenta ta riƙe ta, ta ɗago kai ta kalli Nisha ta ce, yarinya, wace ce ke kika zo kike magana da Nabil ya kasa kallon ki? Sai da ta yi far da ido ta ce, ajin mu ɗaya ne, kuma kwana biyu bai zuwa makaranta, an ce mamarsa ba ta da lafiya, yanzu za mu wuce na hange sa na sa aka tsaya. Nabil yana tsaye, yadda Nisha ke magana ji yake kamar ya juyo ya gaggaura mata mari. Yarinya sai shegiyar shagwaɓa da rashin mutunci ta sa sai kallon sa ake yi, yayi tsaki. Murmushi mahaifiyar Nabil ta yi ta ce, mun gode da kulawa, kin ji, ni ce bani da lafiya, allura muka zo, yanzu za mu koma gida. Tausayin maman Nabil ya kama ta a karo na farko a rayuwarta, saboda bata damu da mutane ba, ballantana har wani abu ya samu mutum ta ji tausayinsa. Jakarta ta buɗe ta ciro 5,000 ta miƙa wa mahaifiyar Nabil ta ce, gashi ku siyi magani. Ai kafin ta ƙarasa cikin azama Nabil ya ce, dalla malama, ba ma buƙatar taimakon ki. Idan taimako kike so ki yi, ki je masallaci, ko kin ga na kira ki na ce ba mu da abin da za mu siyi magani. Cikin sauri Haidar ya buɗe motarsa ganin yadda Nabil ke nuna Nisha yana magana, yanzu haka halin ta yi masa. Wajen ya kalli Nabil ya ce, ɗan samari, me ya faru ne? Taimako ta zo yi kuma mu ba mu ce mata muna buƙata ba, saboda haka ka ja ta ku tafi. Haushin abin da Nabil ya ce shi ya sanya Haidar fincikar ta, ya ja ta da ƙarfi suka bar wajen, zuciyarsa na yi masa ƙuna. Maman Nabil ta kalle sa cike da takaicin abin da ya ta ce, baka kyauta ba, komai faɗan da ke tsakaninka da yarinyar nan har ta ganka tana cikin mota ta sa aka tsaya ta zo inda muke, bai kamata ka yi mata haka ba. Na san ko ba a faɗa ba ita ce 'yar masu kuɗin da kace kun yi faɗa ran nan. Bai kamata ka nuna mata kai ma ka zama mace ba tunda har ka yi mata haka. Jikin Nabil ya yi sanyi da kalaman mahaifiyarsa. Wato ke ga Hajiya mai taimako, ke ce har da tsaida ni ki je wajen wancan yaron ki taimake su. To ai gashi nan ya watsa miki ƙasa a idanu, ya faɗa yana dariya don ya ƙular da ita. Har ga Allah Nisha ta ƙulu, amma da yake jaruma ce sai ta ƙaƙalo murmushi ta ce, na san talakawa ne, sannan shi kansa scholarship ya samu a makarantar mu aka ɗauke sa, shi yasa na tsaya don in bada gudunmawata. Ba na yi ne don shi Nabil ɗin ba, don Allah ne, amma tun da ya ga suna da shi, fine, kuɗina sun ƙara auki.
Maganar da ta yi ji yake kamar ya shaƙo ta, saboda gabaki ɗaya Nisha ta fitar masa a rai, wani mugun haushin ta yake ji wanda bai san yaushe hakan ta faru ba. Basu ƙara magana ba har ya gama zagayen da zai yi da ita, ta sissiya abin da zata siya, suka juyo gida. Yana fakin motarsa ya kalle ta ya galla mata harara ya ce, "Fita." Ta gyara zama ta ce, "Yaya Haidar, ina son in faɗa maka wani abu game da gidan nan." Bata ƙarasa ba ya daka mata tsawa ya ce, "Fitar min a mota, ban tambaye ki ki faɗa min wani shirme naki ba." Murguɗa masa baki tayi ta buɗe motar, sai da ta bari ƙafafuwanta sun fito ta kalle su ta ce, "Masu gwagwai." Haba, ta ranta a nakare tana gudu da ledoji hannunta ta zo shiga gida. Santsin tiles ya kwashe ta faɗi, ji kake tas wayarta ta faɗi a tiles ta buge ta buga bakinta. Ta saki wani irin ihu da yasa Haidar da Sajiya suka runtumo a guje. Abba da ke zaune gadin ya rugo da sauri ya isa wajen. Kallonta suka tsaya yi, ta fashe da wani irin kuka ta riƙe bakinta da ya bugu. Abba jikinsa na rawa ya ɗago ta yana tambayar ta, "Garin yaya, me ya same ta?" Duk a ruɗe yake. Jikinsa sai rawa yake, tana fama kuka tana nuna bakinta. A fusace Abba ya kalle su ya ce, "Waye ya yi mata haka? Garin yaya, ku faɗa min." Taɓe baki Mami ta yi, "Alhaji, ai ba mu ya kamata ka tambaya ba, tunda ba mu muka fita da ita ba, kuma da ta dawo ba gida ta shigo ba, mu ma ihun ta muka ji." Cikin takaici ya kalli Haidar yana masa kallon tuhuma. Shi dai Haidar bai ce komai ba, sai cicciɓar ta da yayi daga hannun Abba yayi cikin gida da ita. Ya ɗan raɗa mata murya ƙasa-ƙasa, "Ya kika ji faɗuwar? Alhakina ne." Cikin kuka da ƙunƙuni ta ce, "Oho dai, ka ɗauke ni ko banza." Ta ci gaba da kukanta. Mamakin ta ne ya kama Haidar yadda bakinta bai mutuwa. A doguwar kujerar falo ya ajiye ta ya fita ya kwaso mata ledoji da fasasshiyar iPod ɗinta ya shigo da shi. Kuka take yi sosai tana narkewa da shagwaɓa. Abba ta kalla ta ce, "Abba, ka ce yaya ya ɗauke ni ya kai ni ɗaki, ba zan iya tafiya ba." Har ya kai ƙofa Abba ya ƙwala masa kira ya ce, "Zo ka ɗauke ta ka shigar da ita ɗakin ta, ba za ta iya tafiya ba." Yana jin abin da Abba ya ce ya san rainin hankalin Nisha ne, amma za ta ci ubanta. Sungumar ta ya nufi ɗakin ta ya saka hannunsa daidai naman ƙafarta ya mintsine ta, ta saki ihu. Abba ya runtumo a guje yana tambayar ta, "Menene?" Ta ce, "Yaya Haidar ya tsungule ni." A fusace Abba ya sakar mishi rankwashi ya ce, "Amma Aliyu, baka da tausayi, yarinyar nan ciwo ta ji fa amma kake ci min zalunta. Wallahi Aliyu, ka fita idona, na faɗa maka." Takaici ne ya rufe Aliyu, ga iskancin da ta yi masa, sannan ga rankwashin da Alhaji ya yi masa a kanta, kuma ya rufe sa da faɗa saboda shi bai da gata ko. Duk abin da ya faru a kunnen Sajiya ya faru. Yana fitowa Amma ta tare sa tana bashi haƙuri har da lallashin sa na makirci akan yayi haƙuri. Murmushi kawai yayi ya wuce su bai ce komai ba. Harara Mami ta bi shi da shi ta ce, "Ina nan ina famar shiri na musamman akan ku, sai na raba ku da farin ciki mu ga ta iskanci." Da ƙyar Abba ya rinƙa lallashin ta ya samu ta yi bacci, ya tafi ɗakinsa ya kwanta. Cikin dare Nisha ta farka ta rinƙa kuka tana kirawo wayyo ƙafarta. Abba na ɓangaren sa bai san me ke faruwa ba, sai ihu take yi ta hana kowa bacci a gidan, da gangan take yi saboda ta kular da kowa a gidan. A tare Umma da Mami suka zare sakatar ƙafofinsu suka fito cikin takaici. Umma ta yi hanyar ɗakin da sauri, Mami ta janyo ta suka tsaya. Magana ƙasa-ƙasa Mami ta ce, "Wannan 'yar iskar yarinyar maganin ta za mu yi da kyau, ba da ihu take yi wayyo ƙafarta ba, to ƙarasa ƙafar za mu yi. Tafaso ruwan zafi za mu yi yanzun a kettle mu shiga da shi mu watsa wa ƙafar tsinanniya, ai ɗakin da duhu ba ganin su waye za ta yi ba, idan ta ƙone sai mu buɗe ƙofar shigowa mu shige ɗakin mu, idan Alhaji ya tambayi waye mu tubure mu ce ba mu sani ba, idan ya matsanta bincike mu ce Aliyu kaɗai ke da makullin shigowa, ƙila shine a tambaye shi." To sai Umma ta ji daɗin wannan shawarar da Mami ta ba da, suka nufi kicin ta ƙofar Rashida mai aiki suka gitta. Duk abin da suke yi a idonta suke yi saboda kukan Nisha ya hana ta barci. Tausayin Nisha ne ya kama ta duk da rashin mutunci da Nisha ke yi mata, amma ta tausaya mata, ba makawa ƙona Nisha za su yi. Ɗakin Nisha suka nufa da ƴar ƙaramar roba cike da tafasasshen ruwan zafi, sai tururi yake. Ƙofar suka tura, cikin sa'a ɗakin gauraye da duhu. Cikin sanda suka shiga ɗakin, kowacce fuskar ta ɗauke da murmushi. Hajiya Saratu ce riƙe da roba, cikin duhu suka isa ɗakin. Ganin mutum kwance cikin bargo ya sanya ba su yi wata wata ba suka antaya daidai ƙofar. Aiko a 80 suka fice a ɗakin, sai ihu Nisha ke yi wanda bidirin da ake yi Abba bai san ana yi ba saboda yana can ɓangaren sa. A cike da fara'a Hajiya Habiba ta ce, "Sai mu ga ƙafar shan ice cream." Dukansu murmushi suka yi suka je suka buɗe main entrance ɗin shigowa gidan, kowacce ta yi ɗakin ta cike da murna. Washe gari da safe duk yaran sun shirya tafiya makaranta, kasantuwar yau ne za su fara practical ɗin chemistry na WAEC. Suna ta faman karyawa babu Nisha a falo. Ummi ta ce, "Umma, ban ga Nisha ta fito ba, su ne fa za su fara practical yau 'yan science class, mu revision za a ɗan yi mana. Gaskiya idan muka gama bata fito ba tafiyar mu zamu. Kwantar da hankalinki Ummi, da wace ƙafar za ta je makarantar?
Ai ku shirya kawai ku yi tafiyar ku, Nisha ai ba ƙafa. Suka kalli juna ita da Mami suka tuntsire dariya. Dukansu yaran dariya suka kwashe da shi. Suka gama breakfast sharp sharp saboda ya kada su jera da ita, suka fice can harabar gidan, suka ce wa direba Nisha ba za ta je makaranta ba, ya tafi kai su. Shi kuma ganin haka yasa kawai ya shigo ya ja su zuwa makaranta. Bayan fitar su Ummi da kamar minti 10, Hajiya na zaune a falo suna jiran tashin Alhaji su ga wacce wainar za a toya. Kawai suka ji ƙarar buɗe ɗakin Nisha, dukansu suka zuba wa hanyar da za ta ɓullo idanuwa suna murmushi. Sanye ƙafarta take da safa fara tas da takalmin makarantar ta mai ɗan tudu. Uniform ɗinta ya sha guga, ta ɗora farar lab coat ɗinta ta practical a sama, fuskarta ta ɗau hoda da jan baki. Ga lala Hajiya suka yi suna kallon ta, kowacce fuskar ta ɗauke da mamaki. Murmushi Nisha ta sakar musu na rainin wayo, wato Umma kun ɗauka na ƙone ina kwance a ɗaki babu ƙafar fita ko? To ta Allah ba taku ba, wallahi in dai ni ce na fi ƙarfin ku. Duk abin da kuke ƙullawa jiya da daddare ina jin ku a jikin handle ɗin ƙofa, ina sauraron ku, kuma ko da kuka shiga ɗakina ina maƙale a bayan gado. Kaya nayi na maza na tura a cikin bargo, yayi kamar ni ce a kwance a kan gado. Kuma shagwaɓa da soyayyar da Abba ke min yanzu ya fara, ku mutu. Ta ƙarashe maganar cike da rashin kunya da shagwaɓa. Mamaki ya hana su magana da takaici tunda ta fara magana Umma kamar za ta shaƙe ta ta kai ta lahira take ji. Ai kuwa Nisha na ƙarasa magana ta wawuro ta ta biyo ta za ta kai mata duka. Allah ya bawa Nisha sa'a ta goce ta yi ɗakin Abba da gudu ta faɗa. Ƙarar shigowar ta yasa Abba tashi a firgice. Cikin murya irin ta masu bacci ya ce, "Nisha, lafiya kika faɗo ɗakina da gudu ke da baki da lafiya?" Narkewa ta yi ta turo baki gaba kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba mami ba ce ta biyo ni." Da sauri Abba ya sauko daga gadon har yana harɗewa da jallabiyarsa, ya zura takalmansa ta biyo shi falo. Kaiwa da komowa kawai dukkansu ke yi a falon cike da takaici, haƙarsu ba su cimma ruwa ba. Fuskar Abba a ɗaure ya kalle su ya ce, "Na ɗauka yara ƙanana su za su aikata abin da kuke yi, sai gashi manya da ku kuke aikatawa." Abba na faɗin haka hantar cikinsu duk ta kaɗa saboda kowacce ta sadakar da Nisha ta faɗa wa Abba sun yi yunƙurin ƙona ta. Ga mamakin su sai suka ji Abba ya ce, "Yanzu da safiyar nan me Nisha ta yi aka biyo ta da gudu ɗakina saboda kun ƙi jininta, kun ɗau karan tsana kun ɗora wa ƙanƙanuwar yarinya ko? To wallahi wallahi in dai akan Nisha ne sai dai ku mutu." Taɓe baki dukansu suka yi. Umma ta ce, "To wai Alhaji, duk wannan fuffukar da ka fito kana yi duk akan Nisha ka fito kana yin ta? Ka mai da yarinyar nan kamar goyon gauro, duk abin da ta ga dama shi take yi. Fi sabilillahi Alhaji, wannan ba ƙauna bace, saboda akwai ranar ƙin dillanci."
Saratu, ki rufe min baki ko in saɓa miki yanzun nan. Ya kalli Nisha da ke tsaye ta turo baki gaba ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Aishatu, duk wannan abin da suke yi a kanki ba ke suke yi wa ba, ni suke yi wa, tunda ni na haife ki nake ƙaunar ki, kwantar da hankalinki kin ji." Ta gyaɗa kai, idanuwanta sun yi raurawa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Abba, wayata ta lalace." Murmushi Abba ya ce, "Saki ranki, komai kike so zan yi miki shi matuƙar bai fi ƙarfi na ba kin ji. Mu je in kai ki makarantar da kaina, kada ki yi latti." Makullin motar sai ɗauka kan TV stand ta bi bayansa. Har cikin makarantar yau ma Abba ya kai ta ƙi sauka, wai sai ya raka ta har bakin hall ɗin da za su yi practical ɗin. Haka nan Abba ya fito ya kama hannunta suna tafiya. Duk inda suka gitta sai ɗalibai sun kalle su, wasu su ba su sha'awa, wasu su ce ƙatuwa da ita sai shagwaɓar tsiya. Kun san kowa ya san Nisha, ya san fitsararta a makarantar. Har bakin lab Abba ya raka ta, ya yi mata addu'a, ya ciro kuɗi a aljihunsa ya bata. Cikin dandazon ɗaliban science class ta shige tana neman Anisa ƙawarta, can ta hange ta tsaye da su Nabil da Hashim abokinsa. Ƙarasawa wajen ta ko kallon Nabil bata yi ba, fuskar a ɗaure kamar bata taɓa dariya ba. Ta kalli Anisa ta ce, "Ko ke meye kika zo kika tsaya cikin maza, mazan ma waɗannan?" Murmushi Nabil ya ce, "Nisha, na gode da kulawa jiya fa, ki haƙuri da abin da ya faru don Allah, na san ba kyauta miki ba." Taɓe baki ta yi ta kalle su a kaikaice ta ce, "Dama ba don kai na yi ba, kuma abin da ka mun bai ɓata min rai ba saboda ni na ja da na yi shishshigi." Ta ƙarasa maganar da murguɗa baki, idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa saboda harara. Dukansu dariya suka fashe da shi don yadda ta yi dole ne ya baka dariya. Ita kuwa Nisha ba abin da ta tsana irin a rinƙa yi mata dariya. Nan da nan ta yi fushi ta wuce ta bar su. Anisa ta ce, "Shikenan, yau na shiga uku da Nisha kun ja min," ta faɗa tana dariya. Suna tsaye aka fara kiransu shiga hall don gabatar da practical, suka fara shiga. Awa 1.5 ya ɗauke su practical ɗin. Ko kafin su fito direba ya zo ya ɗauki su Ummi sun tafi gida, ita kuma Nisha tana can tsaye jikin wani class tana jiran direba ya zo.
Bata san ya zo ya tafi ba. Shiru shiru Nisha bata dawo ba. Yaya Haidar ya ga dawowar su Ummi, ita bai ganta ba, sai ya shiga ciki ya tambayi Ummi, ta ce masa sun ce ta zo su tafi, ta ce ba yanzu ba, tana tare da wasu maza. Maza, Yaya Haidar ya maimaita a ransa, lallai Nisha ta riƙa. Tun tana sakandare 'yar shekara 17 ta fara bin maza. Duk abin da suka faɗa a kunnen Abba, shi ma bai ji daɗi ba da ya ji tana tare da maza, wato ƙanƙanuwarta ta san tsayawa da maza, har ya yi niyyar ɗauko ta ya fasa. Iya Haidar yana fita ya amshi makulli ya nufi makarantar da niyyar ya ci ubanta da kyau, sai dai Abba ya masa faɗa. Tana tsaye Nabil da Hashim gefenta suna bata haƙurin abin da suka yi mata. Motar Yaya Haidar ta shigo makarantar. Tunda ta hange sa ta tsinci kanta da tsoro, sabida ba kowa makarantar sai su kaɗai sai mai gadi. Shi ko Haidar tunda ya hango sai ce lallai maganar Ummi gaskiya ce. Tana ganin yayi fakin bata tsaya ce musu komai ba, ta bar su nan ta nufo motar. Tana zuwa ta buɗe ta shiga. Haka kawai take jin faɗuwar gaba cike da tsoro, bakinta na rawa tace, "Yaya Haid." Bata ƙarasa ba yace, "Dakata min Nisha, munafuka, ashe mazan makaranta kike bi, shi yasa kullum sai kin ɓata wa 'yan uwanki lokaci kuke dawowa. Jibe ki ƙanƙanuwa da ke, to uban me kuke cewa?" Jikinta ya hau ɓari, bakinta na rawa tace, "Wallahi." Ya ƙara daka mata tsawa ya ce, "Yi min shiru, na ganki da idona kuma zan yi wa Abba bayani." Ya ja motar da gudu suka nufi gida. Abba na falo, ransa bai taɓa ɓaci da Nisha irin yau ba. Duk gatan da yake mata sai ta nemi hanyar lalacewa. Maza yara ƙanana take hulɗa da su. Ba ƙaramin ɓata mata rai yau zai yi ba. Ganin yanayin da Abba ke ciki yasa Umma fahimtar ransa a ɓace yake. Murmushi tayi tace, "Alhaji, sai haƙuri, in dai Nisha ce ta saba haka." Ran Abba ya ƙara ɓaci. Jin ƙarar mota yasa yayi saurin leƙawa, ya hango Haidar ne cikin motar ya ɗauko ta. Kallon Yaya Haidar tayi, fuskar ta cike da hawaye tace, "Wallahi yaya ban san su Ummi sun tafi ba, wallahi su nake jira, ina tunanin direba bai zo da wuri ba yaya, kuma waɗanda ka gan mu classmate ɗina ne." Ta ƙarashe maganar cike da shagwaɓa, hawaye na bin kumatunta. Taɓe baki Yaya Haidar yayi yace, "Kya yi wa Abba bayani." Yana faɗin haka ya fice, ta biyo bayansa gabanta sai faɗuwa yake yi. Shikenan an haɗa ta da Abbanta zai daina son ta. Hawaye ta ji ya ƙara cika mata ido. A haka suka ƙaraso cikin falon. Jikin Umma har rawa yake yi lokacin da ta kawo abinci falon, amma sai dai mai tana miƙa wa Nisha abincin ta yatsuna fuska tace, "Abba, ni ban ci." Kallon agogo Abba yayi, ya waigo ya kalle ta, jikinta sai faman ɓari yake yi. Da ka ganta ka ga mara gaskiya. Alhaji, munafuka, asirinki ya tonu, cewar Umma. Ba ƙaramin ɓata wa Aliyu rai kalmar Umma ta yi ba, da yake kafin Abba ya yi magana ya ce, "Abba, ba laifin Nisha ba ne, ko da na je makaranta na tarar da ita a rakuɓe tsaye da wasu 'yan ajin suna jiranta saboda ita kaɗai ce. Ashe direba da ya je ɗauko su ita ɓaro ta aka yi, Abba." Ai kuwa ran Abba ba ƙaramin ɓaci yayi ba jin abin da Haidar ya ce, ya kalli Zainab da ta yi tsuru-tsuru a gefe ya ce, "Kira min Idi direba." Da sauri Zainab ta fice kiran Idi direba. Abba ya miƙa wa Nisha hannu alamar ta zo, ai kuwa ta maƙale kafaɗarta kamar 'yar goye. Hawaye ta fara yi, ta turo baki gaba ta ce, "Allah sarki Abba na, faɗa zaka min?" Cike da shagwaɓa ta yi magana. Girgiza kai Abba yake yi ya ce, "Nisha, ba zan yi miki faɗa ba, kin ji? Na san baki aikata abin da aka ce ba, na yi fushi ne saboda daɗewar da kika yi baki dawo ba." Takowa ta yi a hankali ta tsaya gefen Abbanta ta tsaya. Idi direba da Zainab suka yi sallama. Abba ya juyo da dubansa gare shi ya kalle sa fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ya aka yi aka baro Nisha a makaranta yau? Me dalilinka na baro min yarinya? Idan baka da ƙwaƙƙwaran hujja yau zaka bar gidan nan." Alhaji, dan Allah kayi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, Ummi ce tace min yau Nisha bata zo makaranta ba, shi yasa ni kuma na ɗauko su. Ai kuwa Abba ya shararawa Ummi marin da sai da ta ga taurari na yawo zuciyarsa. Ƙara harzuƙa yayi kanta da duka, Mami ta tare da sauri. "Haba Alhaji, ka mare ta kuma bai isa ba sai ka dukar min yarinya akan wannan munafukar. Habiba, idan kika ƙara kiran Aisha da munafuka yau zaki bar gidan nan." Mami na jin haka ta yi shiru, zuciyarta kamar ta fito saboda ɓacin rai. Wato Alhaji na nufin akan Nisha zai sake ta. Dole ta yi gaggawar ɗaukar mataki akan wannan aljanar yarinya. Nisha kuwa shagwaɓa ta rinƙa zubawa, Abba na biye mata, yayin da Haidar ya ji kamar ya shaƙe ta don haushi saboda gaba ɗaya taɓarar da Nisha ke yi ɓata masa rai take yi. Ficewarsa ya a ɗakin abinsa don ba zai jure ganin ƙatuwar budurwa 'yar shekara 17 tana shagwaɓa ba. Hajiya Habiba ke faman kaiwa da komowa a cikin ɗakinta, Ummi na gefe da kumburarren kumatu tana share hawaye. Da ƙyar Hajiya ta numfasa ta ce, "Na ga take-taken yaron nan, na lura duk abin da muka ƙulla shi ke warwarewa, to wallahi bai isa ba. Ni abin da nake tunani ma son Aisha yake yi."
Ummi tai maza ta ɗago kai tana kallon maminta cikin maraicewa ta ce, "Mami, ki yi wani abu akai, wallahi ina son Yaya Haidar, idan har son Nishi yake yi wallahi zaki rasa ni." Mami ta yi murmushi ta ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, Haidar a tafin hannuna yake, dole ma ya so ki, idan kuma bai so ki ba wallahi zai fuskanci mummunan tashin hankali a gidan nan, ƙarshen ta in yi sanadin da Alhaji zai kore su a gidan nan." Murmushin jin daɗi Ummi ta san halin maminta sarai za ta aikata. Nisha na zaune a garden, sanye take da wando jeans blue, ta saka red ɗin top, ta yi kyau da ita, kayan sun amshi farar fatar ta. Tana ta wasa da flowers. Tana hango sa ta ruga ta ɓoye a bayan flowers. Shi kuwa ya taho yana takun na ƙasaita wanda yake ƙara masa kyau da kwarjini. Aliyu Haidar kenan, yaro mai ji da kyau da gayu da miskilanci. Tafiyarsa yake yi hankalinsa kwance, ya zo daidai zai gifta gabansa, ai kuwa ta wurgo masa igiya, jikinsa yayi sauri ya ja da baya ya tsorata, ai kuwa ta tuntsire da dariya. Mai sauraro, a nan za mu dakata.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.